Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatar.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda wato tarihi a yau kenan, wato tarihi kenan na wato Yakubu Gowon, inda wato muka kalle shi daga wato wanda aka naɗo mana daga jihar Ondo. Umar, barkamu da dawowa.
Barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bakonmu na yau ya riga ya shigo, yana tare da mu kai tsaye a cikin wannan zaure tare da mu da ku baki ɗaya don tattaunawa akan wato maudu'inmu na yau, wato goron sallah, wanda kuma darussa daga wato watan azumi mai alfarma na Ramadan wanda ya gabata a halin yanzu. Wato bakon namu a yau shine wato TA, abin da a turanci ake cewa technical assistant na babban wato daraktan masallacin Annur, da ma za mu ce abin da ake cewa ICICE, wato sashe ne na gudanar da harkokin addinin musulunci da makamantansu da ya shafi wato masallaci da sauran gudanarwa, wato Sheikh Mujahideen Amin bin Abdulrahman. Akarmakallahu, barka da shigowa cikin alaikum salam.
Assalamu alaikum wa
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Da fata ai sallah lafiya.
To masha Allah. To ko da yake za mu iya cewa kai ba bako ba ne a waɗannan shirye-shirye namu. To akarmakallahu, mu fara da duba wato shi dai wannan wata na Ramadan ya shigo, an kuma gabatar da ibadu ya wuce, inda aka yi sallah a jiya. A me za ka tunatar da mu game da darussan da wato wannan wata ya koyar ga al'ummar musulmi?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Na farko dai ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wadda ya ba da daman wato ko kuma ya bani dama domin in halarci wannan shiri mai albarka cikin wannan gidan TV mai albarka Kaftan. Abu na biyu, addu'a ne ga ainihin Kaftan, Allah ya albarka.
Amin.
Kuma ma'aikata, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara musu hazaka da hikima.
Amin. Amin.
Na'am.
Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa a gama lafiya.
Amin. Muna godiya sosai.
Babu shakka Ramadan makaranta ce mai girman gaske, wadda baiwa ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda babu wata al'ummar da ta samu wannan baiwa banda al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka dubi ayoyi a cikin sura na biyu, wato ayoyi daga kan aya na 84, 85, 86, 87, 88, gaba ɗaya suna magana akan Ramadan. Duk da cewa a tsakiyan Allah Tabaraka wa ta'ala ya datse sai maganan addu'a sai ya wuce, to za mu zo wannan gaba.
Na'am.
So ala ayyati halin, inda ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, insha Allah za mu zo kan wannan.
An qarib. Na'am.
So idan ka dubi ayoyin gaba ɗaya sun nuna mana a wato a darussa da dama a ciki, wadda kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda suka biyo baya da ƙarin haske dangane da darussa na Ramadan.
Na'am.
A farko dai mun sani Ramadan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana don ya tsarkaka mana halayenmu, ya tsarkaka mu, ya tsarkaka mana halayenmu, kuma ya yi mana training wajen ibada.
To. To.
Ibadun nan kuma ko dai kai kaɗai ne ko kuma tsakaninka da wato ma'ana ibada da ya shafe ka kai kaɗai, wato tsakaninka da Allah, ko kuma ibada wadda yake har ya extending zuwa ga ɗan uwanka, aiza abin nan, wato ɗan uwanka musulmi ko ma ba musulmi ba.
Eh. Ah. To.
So ala ayyati halin, waɗannan darussa suna da muhimmanci matuƙa. In ka dube su za ka ga wato kamar rayuwarmu gaba ɗaya suna kansu ne, kuma idan da za mu riƙe su to shikenan sai ka ga rayuwa ta yi kyau daga sama har ƙasa.
Ma. Gaskiya. Na'am, haka ne.
Babu shakka. Na
Eh, to za mu iya ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya mu ga farko shi azumin.
na
Azumin kawai a kame daga asuba har zuwa magariba, me yake koyarwa?
masha Allah.
Eh.
To ala ayyati halin, na farko tukunna Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkasa mutane dangane da azumi.
Mm.
Mutum na farko shine wadda azumi ya zamanto wajibi a kansa, to ya haɗa waɗansu sifofi kamar guda biyar.
Na'am.
Sifa na farko shine ya zamanto wato musulmi ne shi.
Na'am.
Sifa na biyu, domin kaga ai idan mutum ba musulmi ba ne kaga ba ɗora masa wannan ba tukunna sai ya yi kalimatu shahada.
Eh, sai eh, haka ne.
Sifa na biyu shine a lokacin da ya balaga, ya zama to ya balaga, domin yaro ba a ɗauki alƙalaminsa ba, sai dai za a yi training ɗinsa, idan ya yi za a ba wa mahaifinsa lada.
Na'am. Eh, ya, eh. Eh.
Yana ɗaya daga cikin bonus da iyaye suke samu.
Ah, ta ta. Eh, ta ta.
So idan yara suka yi sai iyaye su
Masha Allah.
Eh, eh.
samu lada. To sa'an nan kuma abu na biyu, na uku shine cewa ƙudura. Ƙa'ida usuliya suna cewa wato al-qudratu manatu taklif, ma'ana iko, ability.
To.
Idan kana da iko, domin zai iya yiwa baka da lafiya, zai iya yiwa wani abu dai ya gitta.
Oh, ta ta. Lafiya. Oh, ta ta.
So idan kana da iko. Sa'an nan baya ga haka ka zamanto na huɗu shine muqim, wato kana zanne waje guda, kai ba musafir ba ne.
Ah.
In muka dubi ayoyin, an cire mana musafir ko mara lafiya ko tsoho ko tsohuwa ko mai ciki ko mai shayarwa ko mai kaza.
Ah. Oh, ta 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 ta. Ta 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 ta.
To waɗannan duk groups, abin nan categories ne.
Ta ta. Eh, eh, an cire su.
To yanzu ina magana akan first category ne wadda azumi ya wajaba akan su, kamar iri na, irin ka, irin yar uwa.
Ah. Mm. Eh, na.
So tun da muna da lafiya muna nan da makamantan, to ka gani, to alhamdulillah, wato irin waɗannan da kuma niyya shine abu na ƙarshe, wato niyya shine na biyar.
Eh. Lafiya, haka ne, haka ne. Niyya. Eh, haka. Na, na.
So idan mutum ya haɗa waɗannan to sai azumi ya zamanto wajibi a kansa. To kaga alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa abin da ya sa na ɗora muku wannan azumi ɗin, wadda kuma na ɗora magabatanku, wadda duk da cewa yanayin shakalinsa da nau'insa yana da bambanci, waɗancan bai wuce azumi ɗaya shine kamar Ashura ko wani abu mai kama da haka ba, amma mu sai aka samu na Ramadan, wanda bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina a shekara ta biyu, to sai aka farlanta mana Ramadan, wato kuma a cikinsa aka yaƙin Badar da sauransu.
To. Mm. Mm, mm.
To in ka duba za ka ga hatta yaƙuƙunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ya duka a cikin Ramadan ya samu nasara. So Ramadan farko tukunna Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana Ramadan domin mu samu tsoron Allah.
To.
Shi kuma tsoron Allah wato yadda ka san stiyari, wato yadda ka san driver ne yana riƙe da stiyari yawa, to shi ne ainihin zai guiding ɗinka, domin malamai sun fassara tsoron Allah da cewa kamar hanya ce kake bi, akwai rami, akwai ƙaya, akwai wuri mai kyau.
Eh, siyarin mota, eh, to.
So shin idan ka ɗauki kafanka ina zaka taka?
Mm.
Zaka sa a rami, zaka sa a kan ƙaya, ko zaka sa a inda yake mai kyau?
Eh, a ƙaya ko a eh, inda yake mai kyau.
To haka tsoron Allah yake guiding mutum, yana taka tsantsan a rayuwarsa.
Mm.
So farkon abin da za mu samu kenan game da azumi.
Eh, to.
Sa'an nan baya ga haka akwai yan uwantaka ta hanyar wato ciyarwa.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani wato wani kalma na ban mamaki, na ban sha'awa. Yace ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Yace ku nisanci wuta, wato koda da rabin dabino ne. In ka zo a Ramadan, ka zo bakin masallaci za a sha ruwa, kana da dabino guda ɗaya, sai ka raba dabinon nan rabi, sai ka ba ma ɗan uwanka rabi don ya ci, kai ma ya yi buɗe baki, kai ma ka yi buɗe baki.
Ka ba da ɓari.
To wannan zai kare ka daga barin shiga wuta, wannan rabin dabino.
To.
To amma akwai wata aya a cikin Alkur'ani mai girma,
Na'am.
To.
ko kuma in ce ayoyin sun kai kamar biyu zuwa uku, wadda suke nuna akwai wanda ke cikin Suratul Ma'ida, akwai wanda ke ainihin a cikin Suratul Yunus, wadda wato suke nuna cewa da kafirai za su tattara ran tashi alkiyama, za su tattara duniya su ninka, su ninka, su ninka, ko da ya kai 100 da crude oil da duk wani arziki, su ba wa Allah, mutum ɗaya a cikin kafirai su ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya kuɓutar da su daga barin shiga wuta.
To. Ya. Eh. To. Mm.
Allah zai ce it's too late, baya so, baya buƙata.
To. In dai an je lahira.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
To amma ka duba rabin dabino zai kuɓutar da kai daga barin shiga wuta.
Ta.
Na'am.
Amma idan kai da'a a duniya, ka yi wa manzo Allah sallallahu biyayya a cikin wato wannan irin wannan wata, musamman a irin Ramadan.
Akbar. Eh. Lalle bonus ne wannan.
Bonus ne mai girman gaske a kan
Ba shakka.
Eh. To.
So ala ayyati halin, wannan kenan. Sa'annan kuma in ka ɗauki abu na gaba shine zaka ga irin albarkar da ke cikin Ramadan. Zaka ga kowa yana roshin, yana ƙoƙarin ya ga ya taimaka wa ɗan uwansa ko ya yi wani aikin alkhairi wanda zai taimaka mishi.
Mm. Mm. Haka ne.
To kaga wannan ibada ce mai girman gaske wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu tausaya wa juna.
Haka ne sosai.
So sa'an nan baya ga haka akwai wato ainihin irin karatun Alkur'ani mai girma, domin wata ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani daga ainihin wato Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a daren Lailatul Qadri.
Mm. Oh, eh.
Kacokan gaba ɗaya Qur'ani ɗin izu 60 aka saukar da shi.
Ya, to to.
To daga baya ne in piecemeal, wato ma'ana bitadarruj, ma'ana a hankali, yawa daki daki a hankali,
Eh, daki daki. Eh, eh.
Mm.
ko dai in wani abu ya faru, ko kuma ana so a haramta wani abu, ko ana so a halatta wani abu, ko
Mm.
Ah.
kuma tambaya da aka yi ana so a ba da ansa, ko wani abu mai kama da haka. To within shekaru 23.
Ah, to to. Shi ne dama tambayar da na so na yi, mutane da yawa sukan ce, a gashi an ce an saukar da Alkur'ani a Lailatul Qadri a dare guda, amma kuma in aka kalli rayuwar manzo Allah sai a ga lokuta ne daban-daban Alkur'ani yake sauka.
Na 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 eh,
Mm.
Ashe wannan shi ne hikimar.
ƙwarai, babu shakka Allah ya saukar daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza wato kacokan a daren Lailatul Qadri.
Oh. Mm.
Shi yasa ya ce inna anzalnahu
To.
Fi Lailatul Qadr.
fi Lailatul Qadr, ko kuma inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin.
Mm.
No.
To kuma a ciki Allah yake yin budget da komai da komai na shekara. So ala ayyati halin wannan kenan.
Mm.
Sa'an nan kuma kaga akwai ita sallolin kanta. Ba za ka ji an ce maka akwai ƙiyamu Shawwal ko ƙiyamu Sha'aban ko ƙiyamu Rajab ba, amma akwai ƙiyamu Ramadan,
Mm. Ta.
Mm.
saboda wato falalar da ke cikin Ramadan.
Ta. Eh, tsayuwar.
Kuma manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ta.
Duk mutumin da yayi ƙoƙari waɗannan azumuka yayi su, wato sorry, waɗannan salloli yawa yayi su cikin jam'i.
Eh, salloli. Eh. Mm.
Balma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da dai zaka haƙura ka yi sallah da Imam har yayi terminating sallarsa gaba ɗaya, ma'ana har yayi wuturi, har ya rufe, to za a baka ladan ka kwana kana sallah.
Mm. Eh. Ta.
Amma inda za a ce ka yi raka'a shida ko takwas ko 10 saura wutiri, sai ka ce kai kaɗai zaka je kai wutiri, to ba za a baka wannan ladan ba.
Masha Allah. Mm.
Oh.
Mm.
Za a baka ladan dai raka'o'in da kai.
To.
Amma in kana son a baka ladan ka kwana sallah, to sai ka jira har liman ya idar, har
Cikakke. Oh.
Har wuturi.
ya yi wutiri, ku gama tare.
Mm.
Ta.
Domin akwai mutanen da suke ganin a'a, su za su je su ƙara wasu nafilfilu da makamantan aka,
Na'am.
Oh.
alhali ga wani garaɓasa.
Kai, lalle fa.
Yawwa. To sa'an nan waɗannan nafilfilu wato suna training ɗin ɗan adam ya zamanto in Ramadana ya ƙare, watanni 11 yana da training da zai iya maintaining
Ah. Mm.
Mm.
nafilfilu cikin dare da makamannin haka har zuwa wata Ramadan.
To dama mun zo gaɓar da nake so in abin nan, waɗannan watanni 11 suna da yawa, kuma gashi ana magana cewa akan ɗaure shaidanu a daidai wannan wata daga farkonsa har ƙarshe, bayan watan kuma sai a sake su.
Eh, na ƙwarai da gaske.
Wannan babu haɗari kuwa da ya kamata al'umma su ɗauki wato izina daga irin wannan?
Allah ya yi albarka, akramakallah. Wannan tambaya ne wato mai muhimmanci, Allah ya saka da alkhairi.
Na
Mm.
Babu shakka Ramadan, wato da zaran an ga wata na Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Mai kira zai yi kira cewa ya kai mai neman alkhairi ga watan alkhairi, ya kai mai neman sharri yi nisa domin wannan ba watan ka ba ne.
Mm. Mm. To.
Mm.
Sa'annan baya ga haka sai Allah ya kama kofofin aljanna duka sai ya buɗe, sai ya kama kofofin wuta duka ya rufe.
To.
Sai ya rufe.
Sai a samu manyan shaidanu da suke ainihin su ne gaggagaggan masu cutatar da al'umma, sai a sa su a turke, a ɗaure su.
Mm. To. To. A ɗaure su. To.
To ka san dai aka ɗaure abu, duk ranar da aka ce an sake shi, to shi yasa
A lalle. An sake shi.
Mm.
zaka gani a Ramadan ko da mutum wato area boy ne da makamantan haka, kaga ya riƙe da carbinsa ya dan zo masallaci
Mm.
Mm.
yana ala gafarta malam, ala gafarta malam, mu ma da mu za a yi da
Ne ga Ƙur'ani hannunsa, eh. Eh, lalle lalle lalle
Mm.
sauransu.
kuwa haka ake.
So ala ayyati halin, gaskiya idan Ramadana ya kare ana ganin watan Shawwal, to in ka lura zaka ga hatta celebration da za a yi, ma'ana bikin sallah, bukukuwan da za a yi, to sai ka ga shaidan ya shigo da ababen da zai sa ma mutum ya rusa ibadarsa.
Bukukuwa, eh. Eh.
Mm. Ana
Subhanallah.
Wani ya yi yawwa, wani ya wuni yana abin din music, waɗansu ma su je su cakuɓu mata da maza,
samun ɓarna. Mm.
To.
a ce wai to yau kam an sake abin nan, yau za su je su abin goron sallah. Sai ka ga an je wani ayi goron sallah ne ke bawa wata wai, amma sai ya lalata da ita a matsayin
Mm,
Mm.
goron sallah.
Wasu kuma daga nan an shiga shigar banza da sauransu a lokutan
mm, mm.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
bukukuwan sallah.
Da ana sa hijabi ko su
gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da
Bi lokacin Ramadan.
waɗannan matasa da
gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Mm.
hula da waye duk sai a.
ƙwarai da gaske. To kaga waɗannan ababe duka sai ka tarar da, to daga nan ne zaka iya gane alama cewa lallai an sake su. Kuma daman aka kama yanzu kaddara ne abin Malam Umar, ka kama kura ka daure, ka yi wata guda baka bata abinci ba, sai
Mm. Mm. To. Wai
Mm.
ranar kawai kwatsam sai ka sake ta.
a akwai aiki.
To ai kaga ko za ta kundin bala.
A gaskiya wannan, eh, wannan gaskiya ne.
To haka shaidanin suke.
Mm.
To.
To ala ayyati halin, shi yasa malamai suke karantar da mu cewa mu sani ubangijin wata Ramadan shine ubangijin sauran watanni baki ɗaya.
Mm. Mm.
Mm.
To me yasa za a ce a Ramadana an gano Ubangiji za yi masa bauta, amma da zarar Ramadana ya wuce sai a ga kamar, to kaga kenan malamai suka ce kar ka zamanto wato bawan Ramadan, ka zamanto bawan Allah, domin shi Allah
Amma a
Ba shakka.
Mm.
hayyul la yamut.
To.
Ramadan zai wuce, sannan wani Ramadan din zai sake zuwa.
To. To.
Kuma Allah dawwamamme ne.
Kuma dama ai Allah dawwamamme ne.
Mm.
Kuma sa'an nan Ramadan wato ai kaga abubuwa ne guda biyu, yadda yake da daraja da albarka ɗin nan,
Mm.
Mm.
haka kuma yake da hadari.
To menene haɗarin?
Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce yana tsakanin gengedi da kuma farkawa, ya ce balma ya farka, sai ga mala'iku guda biyu sun zo masa, sai suka ɗaga shi, sai suka tafi da shi, sai suka je da shi ƙarƙashin wata dutse, wato wani dutse mai tsawo, mai tsawon gaske, bai taɓa ganin dutse irinsa.
To. To a mafarki?
A ba mafarki ba, ya ce a farke.
Oh, ba a mafarki ba ne?
Mm.
Oh, a farke ne?
Ƙwarai.
Oh, to.
Ya ce shikenan, sai kawai sai suka haura, sai suka ce masa hauro mana, sai ce ai ba zai iya ba. Shine sai suka taho suka kama kafaɗan suka taimake shi, sai suka haura.
To.
To da suka haura kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala cire masa wato ainihin shamaki na kunnensa, sai yake jin ihu, yake jin ƙara, yake jin wane ne. Ce a menene wannan? Sai mala'ikun suka ce ai ihun yan wuta ne.
Subhanallah.
To a taƙaice dai wannan hadisi ne mai tsawo. A taƙaice aka je aka nuna masa wasu mutane an sa su upside down, an rarake abin nan cikin su, hanjin su yana abin nan, gashi nan ga azaba kala kala ana musu.
Mm.
Shine sai ya ce waɗannan fa me suka yi ake musu wannan azaba? Sai suka ce waɗannan su ne masu wasa da azumin su,
Subhanallah.
Subhanallah.
suna karya azumin su ko da sha'awa ko da wani abinci ko da wani abu dai wadda kafin lokacin wato buɗe baki.
Mm.
Yawwa, suna yin wani abu, za su yi pretending sun yi azumi, amma sai suna yin ababen da sun lalata azumi.
To, amma sun lalata shi, eh.
To waɗannan shine, wannan shine azabarsu. Sa'annan kuma yadda ake ninninka ladaddaki a cikin Ramadan, haka ake ninninka zunubi idan mutum yi.
Mm.
Da haka akwai haɗarin gaske, ko ɓangaren miji, namiji ko na mace.
To. Mace, oh, to.
Da haka kaga yana da haɗarin gaske. Eh, ƙwarai.
To malam, a dunkule a shawara ko nasihar da za a yi wa mutane, waɗanne hanyoyi ake ya kamata musulmi ya bi don ganin cewa darussan da ya ɗauka da kuma kunto shaiɗanun nan ba su yi masa illa yadda ya kamata ba?
Na.
Don nakan ga wannan al'amari yana farawa tun a wato asubahin farko da za ka ga mutum an kwana 30 yana samun jam'i
Mm.
Jam'i.
har da asuba, amma da zaran an yi sallah sai kenan sai ya koma ya ta barcinsa.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
To za mu so.
To akramakallah, da yake ababe ne da yawa, kuma kaga bayanin kan nan ya ɗauko yana kunshe da ilimi, kuma yana buƙatan ababe da za a yi bayani a kansu masu yawa.
Mm. Eh, kuma lokacin, eh.
To amma za mu iya ɗaukan wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam guda Sai mu amsa wannan tambaya.
To, na.
Ya tattara komai da komai. Wato akwai, wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a tsakanin sahabbai, yace ni kuwa nake da wasu ababe guda biyar masu muhimmanci.
To.
Wane ne a cikin ku wanda zai iya ɗaukan waɗannan ababe guda biyar, ya karance su, ya fahimce su, ya aikata su, kuma ya karantar da wasu har su ma su aikata?
Ababe guda biyar. To. A'a.
Sai Aba Hurairah ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ha ana za ya Rasulullah.
To.
Ya ce ya Rasulullah, gaya mini. Ya ce sai kama hannuna sai ya jawo ni.
To.
Kaga hikima na manzo sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna masa muhimmanci abu.
Salama.
Sai kamo shi ya matso kusa da shi, sai ya ce masa to na farko ya ce ittaqil maharima takun a'badan nas.
Ah. To. To.
Ya ce kana so ka zama wato bawan Allah wanda ya fi kowa kusantan Allah kuma ya fi kowa daraja, wanda za a kira shi bawan Allah cikakke. Aba Hurairah ya ce to ka nisanci haram, ka nisanci duk abin da zai kawo maka kasala game da addini ko zai kawo maka nisantan Allah da makamannin haka, domin haram da zunubai, manya-manyan zunubai da makamannin haka suna nisantar da bawa daga barin.
To. Eh. To.
To domin zunuban su ne suke yin ƙawanya.
To.
Yanzu ko abin nan ai kaga zalunci zunubi. To yanzu irin zalunci, cin amana, shi yasa duniyan ba za a zauna lafiya.
Eh, na. Inna lillahi.
Da zarar an daina waɗannan zaluncin da menene da wannan sabo, komai zai daidaita, komai zai daidaita.
Eh, komai zai daidaita. Ah.
So ala ayyati halin ya ce ittaqil maharima takun a'badan nas. Ka nisanci dukkanin abin da yake na haram ne, to zaka zamanto kai ne wato the best a wajen Allah tabaraka ta'ala a matsayin bawa.
To. To.
Na biyu ya ce warda bima qassama Allahu laka takun aghnan nas.
To.
Yace ka yarda da abin da hukuncin da Allah ya maka, abin da Allah ya baka, komin kankancinsa, ka gode wa Allah a kai.
To.
Idan ka gode wa Allah a kai, zaka zamanto kafi kowa wadata, domin kana da wadatan zuci.
To.
Da haka ba za ka yi penetrating ka je ka saci kayan jama'a ko ka dubi abin nan idanunka ya je kan dukiyan Malam Umar ko dukiyan Malama
To. Eh.
Fa'iza.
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 Eh.
Yawwa, ko na al'umma in misali,
Ko kuma na al'umma, kamar misali 'yan siyasa da wasu manyan masu riƙe da mukamai, ba
Muƙamai daban-daban.
ƙwarai da gaske.
ma Najeriya ba, kusan Afirka ɗin ma in ka kalle ta sai ka ga mutum yana jidan kuɗin da za su shekara 1000 watakila, shi kuma bai da shekarun da zai iya zama har ya ci wannan dukiya.
Na exactly, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kaga wannan kan ma ai Malam Umar, wato a fakaice ka ce ma kenan wato ya zama mahaukaci, domin aiki ne na mahaukata.
Eh, a sosai kuwa. Eh, sosai kuwa gaskiya.
Abinda ba zai amfane ka ba, ba zai amfani al'ummanka da sauransu.
Eh.
A ce maka in ka zo ka mutu, akwai just of recent ɗin nan, akwai wani abin nan, wani bawan Allah bai ga iyalansa yana da kuɗi a account da sauran, sai ya zo ya mutu.
Mm. Subhanallah.
To haka ba su da access yadda za su je su ba san da kuɗin ba.
Eh, ba su san da kuɗin ba. Ayya.
Subhanallah.
Kuɗi mai yawa Malam Umar, in ka ji su Malam Umar, wato zaka kama baki, kuɗi mai yawa, amma ba su da access.
Kai, kai, kai. To wannan ai hasara wajen hasara uku aka yi ko huɗu ne ma.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Na farko ya yi wa gwamnati hasara,
Hasara
ƙwarai da gaske,
ya yi wa talakawar da ya saci kuɗin a madadinsu.
ya yi ma.
ƙwarai da gaske,
Ga shi kansa,
Bai mori kuɗin ba.
bai mori kuɗin ba,
to ga iyalansa har guda huɗu ma
Iyalansa ma ga shi nan.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
kenan. Eh, to Allah ya tsare mu.
Alhali akwai wani a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ku yi addu'a irin na Annabi Dawud. Bari mu gama da wannan hadisi.
Eh, da wannan sai mu shiga wancan.
Na'am.
Eh.
So ala ayati halin, na biyu shine ka yarda da hukuncin Allah, abin da ya baka, sai ka zamanto kana da wadatan zuci. To wannan shine kafi kowa wadata.
Eh. Na.
Sa'annan abu na uku shine ya zamanto wa ahsin li jarika takun mu'minan.
Ta.
Ka kyautata wa makwabcinka sai ka zama cikakken mumin.
Ta.
Duk mutumin da kaga yana kyautata wa makwabcinsa, yanzu kaga ko a wajen aiki, yanzu kaga kana da makwabta, da haka in ka kyautata musu sai ka zama mumini cikakke.
Eh, eh, ƙwarai. Lalle, lalle kuwa, lalle.
Hakan nan a gidanka, hakan nan ko a mota, hakan nan ko a kasuwa, ko a ina, wanda yake kusa da kai makwabcinka ne.
Eh. To, a mota kawai da zaka shiga daga nan zuwa eh.
Yawwa, za ka shiga ko da fasinja ne za ka shiga, ko kuma kai ne yanzu da motan kan nan mai kyau, kaga sai kana tawowa kan hanya sai ka ga waɗansu bayan Allah sai suka ce ka rage musu hanya,
Eh, a karɓar Eh, ka ga wani. Ta.
Sai ka rage musu.
makwabtanka ne.
Eh, ta.
In suka zauna, musamman wanda ya zauna a gaba kusa da kai.
Suna da haƙƙi har kafin a sauka.
Exactly. To duk mutumin da yake so ya zama cikakken mumini, to ya kyautata makwabcinsa. To shi yasa aka ce shaida yana tashi.
Ta.
In ka ga mace ta yi wa miji shaida, ko miji ya yi wa mata shaida, ko kuma ƙani ya yi wa, ko kuma dan abin nan iyaye sun yi wa yaya, ko yaya sun yi wa iyaye, ko wanda dai waɗanda suke kud da kud sun yi maka shaida, to shaidan babu kamansa.
Eh. Oh.
Eh eh
Ta, ta. Saboda in an cutar da su, su za su fara
exactly,
Su za su
sani.
ƙwarai da
Eh.
fara faɗi ba shakka.
gaske. To sa'an nan abu na huɗu shine cewa in kana so ka zama musulmi na ƙwarai, To ka so ma ɗan uwanka abin da ka so wa kanka.
To lalle wannan ko babbar magana ce.
Eh, ka so ma ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. A nan ne aka kalla nake dan ba da raha haka.
Eh, eh.
Although ba raha ba ne, in ka leƙa ka gani za ka gani cewa gaskiya ne haka yake.
Na'am. Na'am.
Na ce yawanci mata suna samun matsala a wannan ɓangaren su, wannan hadisin kamar a duniyansu majoritin mata sai 'yan kaɗan.
To.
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 Saboda misali ai manzo Allah ya ce ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka sai ka zama cikakken musulmi.
Abin da ka so kanka. To.
To misali ai kaga ƙawata, misali ƙawa, misali mace ce wadda Malam Umar ya aure ta.
Mm.
Malam Umar ɗin nan mutum ne mai imani, mutum ne mai daraja, mutum ne kyakkyawa, mutum ne Allah tabaraka ta'ala ba shi ƙoƙari.
To.
To kaga sai ya aure ta, kaga tana jin daɗi. Sai ga ƙawarta, ƙawarta bata da miji.
Eh.
To kuma tana son, kuma ita na son, tana son Malam Umar ɗin nan.
To, a wannan malam ka ɗauko babba.
To kaga tunda tana son Malam Umar sai ta so ma ƙawarta abin da ta so wa kanta.
To. To.
Sai ta ce Malam Umar ga ƙawata.
A lalle wannan kam za su iya rasa shi da yawa.
To kaga wannan, kaga in ka dubi wannan critically to za ka sanar yawa.
Eh, ban sani ba ko Fa'iza ma ai ba ta iya yi ba.
Wannan ai wannan in ka duba zaka ga wato wani magana ya shigo a nan inda ake cewa so so ne amma son kai ya fi.
To ai shi kuma hadisi ba ne wancan ai ko hadisi ne malam.
Hadisi ne na Hausawa.
Yawa ba hadisi ba ne yawa son ka ce son kai yafi.
Yawa yawa yawa.
Eh. To a wannan to ko da yake za mu so wannan ya zama darasi ne na musamman da za mu zo wani lokaci mu gayyace ka don a tattauna a sanar da mata fa'idar da kake so ka nuna musu akan wannan ɓangaren kishiya, amma abu ne mai wahala.
Na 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 na. Gaskiya ne, gaskiya ne. Na.
Yanzu haka wata ma tana nan tana kallon mu duka ta kuntume akan wannan.
Kwarai da gaske za ta ce wannan Mujahid ɗin bai yawa wa'azi ba. Ta ce Malam Umar ya je ya gayyato mana wani kawai ya zo yana challenge din mu.
Ka san akwai gaskiyar da an san gaskiya ne amma kuma yana da wahalan a abinta da shi irin wa'innan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Eh,
To Allah ya sa mu dace.
gaske.
to aiko wani lokaci kafin ka kai ga na ƙarshe ɗin nan, idan mutum ma ya auro ƙawar matarsa to an dinga tashin hankali da rigima kenan, watakila har sai ɗaya daga ciki ta bar gidan saboda kuma
Allahumma. To na biyar na ƙarshe.
Wanda
ƙawarta ce kud da kud, amma da an auro ta to an samu matsala. Ina ne gizo ke saƙar nema tukun akan wannan gaba kafin mu wuce?
To ala ayyati halin akramakallah, wato duka dai muna magana ne akan imani.
Mm.
Shi ita mai imani, mace mai imani, wato tana yin nazari a cikin al'amuranta, tana kaddamar da Allah da manzonsa a gaba gabanin, kamar yadda Allah ya ce mana a sura na 49 a farkon sura ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli.
Allah Mm. Allah
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ko namiji ko mace, kar ku riƙa shan gaban Allah da manzonsa.
To,
Kaga in mace kaga za a auro mata kawarta ko za a yi mata kishiya, sai ta ce a lambaran ba zai yi ba, to kaga ta wuce Allah da manzonsa, ta sha gaban Allah da manzo.
to,
Dan yanzu ba maganan aya da hadisi, yanzu nata ne, ra'ayinta ne kawai.
to, oh, to, to,
Kamar tana faɗa ne da faɗin Allah da manzansa.
Yawa tana faɗa yawa, domin ita kawai abin da take gani kawai kamar gidan za a zo a ƙwace, al'amuranta za ta ragu, kuɗin cefene da ake bata ma zai ragu.
Za ka ji ma ana alaƙanta
to,
Ita lissafin ta kawai
hakan.
oh,
yawa
Za ka ji ana alaƙanta hakan da cin amana.
da cin amana, yawa kawai za ta dodorido shaidan zai mata ya riƙa lissafa mata ababen duniya.
eh,
Amma ita kuma mumina cikakkiya wadda za ka gani ita ne ma za ta wuce gaba a je a yi auren ƙawarta ɗin da makamanni haka.
to, to,
To tana duban abin da Allah da manzo ya faɗa.
a, a,
Na farko ka gani cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce wa maza ko biyu ko uku ko huɗu,
ko huɗu, eh,
Ko ba shakka.
sai in ba za su iya adalci ba ko ba za su iya riƙewa ba kwata-kwata, sai su tsaya a ɗaya.
eh, sai su yi ɗaya. Mm.
Balma Qur'ani ya ce rabi. Ya ake yin samun mace rabi?
To, ai,
Shine baiwa. Ka san hukuncin ya kullum baiwa rabin hukuncin abubuwan ya.
oh, ya, haka.
Yanzu ko bulala ne za a yi wa ya 100 ko ta yi wani abu na a yi mata bulala, to in baiwa ce bulala 50.
Eh, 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 ah, ta,
Eh, hakan nan kuma in lada ne za a ba wa ya 100, to baiwa to kaga Qur'ani sai ce rabi.
50 ne, eh,
Shi yasa abun yana da ban mamaki. Akwai wani malami da ya wannan bayani a ƙasan Turai, sun sha mamaki matuƙa, ya ce musu Qur'ani ya ce balma ba ma cikakkiyar mace ba, rabin mace.
eh.
Suka ce ya za a rabi, za a yanka ta ne? Sai suka ce, ya ce musu kun gani ba ku da hankali. Sai ya gaya musu, sai suka ce exactly, ƙwarai da gaske, ƙwarai da sai karatun ya fito.
Ah, gashi ya da karatun ya fito fili.
So babu shakka akramakallah, wato imani ne. Da haka inda gizon yake saka dama duka biyu, wato imani ne da kuma akwai wato ɓangare guda wadda wannan kuma yana iya bijirowa ne ya zamanto hankali na ɗan adam ne yake hararo wannan.
Mm.
Shine misali idan mijin ɗin wato yanayinsa da yanayin Rashin adalcinsa da sauransu. To ita zai iya bata green light cewa in aka auro wata, tana ita kadai ma ga abubuwan da yake tafiya.
Da yake tafiya.
To in aka auro wata kam ai bala'in sai ya To kaga wannan zai taimaka, wannan zai taimaka ta gano.
Zai ƙara yawa
Amma idan aka samu cewa tana da imani, sannan kuma ta san wannan mijin nata tabbas ita kanta da iyayenta da sauransu da duk wanda zai shigo gidan da danginsa da wane ne yana adalci, yana kamanta adalci, kuma shi kansa yana yi wa kansa adalci, to ba za ta damu ba sam, ba za ta damu ba.
To, masha Allah. To ina ga a daidai wannan gaba za mu dan tafi hutun rabin lokaci.
Za mu je hutu.
Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
To Allah ya albarka.
Ba shakka kai ki masu kallon mu, a daidai nan gabar za mu je hutun wato takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Barkamu da dawa, Umar.
Barka mu dawa a karamakallah.
Barkamu da dawowa.
Barka da dawowa.
Rabin lokaci.
Allah saka da
To kafin tafiya hutu rabin lokaci, kada ku sha'afa muna tattaunawa ne da Sheikh Mujahid Amin Bino Abdulrahman, wanda kuma technical assistant ne na wato babban daraktan masallacin Annur da ke nan Wuse 2 a nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan goron sallah a darussa daga watan Ramadan. To akarmakallahu, ɗazu kafin mu tafi wannan hutu kana bayani, ko da yake a wani mataki ne ko wani abin nan ne mai ɗan sarƙaƙiya ga mata, za mu iya cewa iyayenmu mata. To amma yanzu a gurguje saboda lokaci na ɗan hararanmu, mu koma kan abin da ya shafi zumunci, sada zumunta. Akwai kuma abin da me ake buƙata ne a daidai waɗannan kwanaki uku na sallah, ko uku ne da aka ce za a ɗauki, ban san inda aka samu ko hadisi ne watakila cewa kwanaki uku na hidimar sallah. To yaya ake so wannan zumunci? Don za ka ga wani ba inda yake zuwa kuma yana ƙin ma baƙi masu kawo masa ziyara gidansa.
Ziyara, ba shakka.
To irin wannan wani nasiha za a yi mana akan wannan?
Masha Allah. Na farko, kwanaki uku da kake magana, wato a lokacin sallar layya ne.
Oh,
Wato sallar layya akwai ayyamut tashrik, da ranan sallah din da washe gari sallah da washe gari, ana kiransu ayyamut tashrik. To wannan ya haramta a yi azumi a cikinsu, su ake kira ayyamut tashrik. To amma a Ramadan babu ayyamut tashrik. Yanzu kamar yadda aka yi sallah jiya, to zaka iya yau ɗin nan Talata ka tashi da azumin ka na sitta Shawwal. Yawa, wadda kuma dama yana da kyau mu ambaci sitta Shawwal a cikin abubuwan da muka ce idan Ramadan ya kare an sanya mana sitta Shawwal saboda mu ƙarin lada. Balma malamai suka ce a ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka ta'ala, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, ƙarshe ƙarshen suratul An'am, wato duk wanda ya zo da aiki mai kyau guda ɗaya Allah zai ninka masa zuwa 10. Ya ce idan ka dubi watan kwanaki 30 ko kwanaki 29 na Ramadan, to idan da wato duk azumin da kai za a baka goma goma goma, to kamar kayi azumi watanni 10 kenan. To idan ka zo kai sitta Shawwal, wato kaga azumi ne guda shida, kaga goma goma so shida, in aka baka lada abin aka ninka maka so 10 so shida, kaga kamar wata 2 kenan. To kaga kamar ka shekara kana azumi.
Kana azumi.
Eh, za a baka lada kamar ka shekara kana azumi. To zuwa ga ainihin tambayan ka na zumunci da kuma me ya kamata a da waɗannan kwanaki masu albarka, in ka duba shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya sanya mana idi din guda biyu, wadda ma har a cikin hadisai in ka dubi Muwatta Malik na Imam Malik, hatta Wato in zuwa idi din da makamannin haka, hatta aka ce mata masu al'ada ba sa cikin tsarkinsu da makamannin haka, za su je sallah ne dai ba za su yi ba, amma za su tsaya in ana addu'a, imam yana addu'a ma suna amin, kuma suna ƙarfafa waɗanda suka je idi da makamannin haka.
Mm.
To kaga in aka ce mace mara tsarki ma ta je, kaga wannan yana nuna maka ne wato zumunci ne da abin nan din jama'a dan abin nan din juna.
Ai, to, eh,
Shi
sosai.
Mm.
yasa ma aka sa zakatul fitri. Zakatul fitri abu ne biyu kai. Bayan ka fidda wannan zakatul fitri kuma ka je ka kai, kaga kayi zumunci, kayi sadaka,
To,
Mm.
kaga abu biyu.
Ba shakka.
Eh, kayi zumunci, kayi sadaka.
ta,
To wannan kuma zaka ƙara gane kuma situation na mutumin nan da ka kai masa da makamannin haka.
Mm.
to, yaya halin da gidansa yake ciki?
Eh, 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 kuma kaddara ma kai wani abu ya dan kange ka, sai ka tura ɗanka, ka tura misali Malam Umar ne sai tura Huzaifa, je
Na'am.
Eh,
ka ta Huzaifa kuma da ya je sai dawo da information cewa baba na je na gafa kaza da kaza da kaza. A to lallai lallai ya kamata a ɗauki mataki kaza. To kaga wannan kwanakin wato kwanaki ne na zumunci, kwanaki ne na yan'uwantaka, kwanaki ne wanda suke sa wato bawa ya ƙara wato ainihin ƙwazo wajen taimakawa ɗan uwansa don saboda ya kusanci Allah tabaraka wa ta'ala.
ah, to, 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 eh, eh, na masha
Na'am.
To kaga kwanaki ne masu daraja.
Allah. Akwai wata gaba a nan da wani labari da muka samu kwanan nan, ko wannan azumi ɗin ne ko wadda ya gabata ne, wani makoci ne ya tashi zai tafi umara da shi da iyalansa gaba ɗaya.
Na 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 na
To sai ya shiga wajen makocinsa, sai yake sanar da shi cewa to Allah fa yayi, za mu tafi umara, na biya wa iyalaina duka za mu tafi.
Allah
To shine haƙƙin makotaka na zo in sanar da kai cewa za mu tafi. Shine sai shi makocin ya ce to kada Allah ya kiyaye hanya, kada Allah ya dawo da ku lafiya.
Allahu
Sai ya ce to ya kai kuma irin wannan addu'a na zo in sauke. Ya ce ai ba haƙƙin makotaka ka zo yi ba, saboda baka san halin da nake ciki ba ne, ba ni fa da abinci da zan ci a gidan nan.
Mm.
Sannan ‘ya'yana da kake wuce su suna wasa a waje, an koro su ne daga makaranta, ba ni da halin da zan biya.
Allahu Allahu Allahu
Kaza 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 da kake gani duka baka sani ba, sai yanzu ka biya duka kun kwashe miliyoyi za ku tafi. Ya ce to kar ni dai addu'a ta dai to kar Allah ya dawo da ku lafiya.
Allah.
To shine wannan bawan Allah ya ga, sai ya fuskanci reality din, sai ya ga to menene yake abin da yake damunsa. Shin malam ya ka kalli wannan irin yanayin shi da makocin yayi da kuma shi wannan da ya je zai yi masa albishir din, akwai wani darasi a cikin wannan abu?
Babu shakka akramakallah, wato Allah yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas a cikin suratul abin suratul Ali Imran.
Na'am.
Wato kwanaki ne waɗanda suke maimaita juna ko suna dawowa ko kuma tarihi yakan maimaita kansa.
Mm.
To,
Wato wannan ya faru da Ibnu Mubarak ai.
ai, to, to,
Abdullahi Ibn Mubarak babban malami ne aka yi wadda yake a duniyar musulunci, wato ɓangaren tafsiri da ɓangaren hadisi da makamannin haka, kuma bawan Allah ne wato bi ma'anar kalima.
eh, ah, ta,
So shi ba wai makwabcin ya masa addu'a ne ko wani abu mai kama da haka ba.
to,
La, shi ya biya hajji din zai tafi, sai kuma yana tafiya ya dan sallami dangi, ya sallame su, ya yi musu bankwana. To sai ya ga wata mata ta je kan juji, yana lura da ita, sai ta je ta tattona ta tattona, sai ya ga ta ɗauko mushe, ta ɗauko wani abu, sai ta ɓoye, sai ta ruga da gudu ta je ta shiga gida.
so,
Shine ya bi ta, da ya bi ta ya ce a juji mutum zai ɗauki kuma ya tafi da shi gida bayan an jefar.
to, to, eh, me za ta yi da shi?
Ya je ya ce a yi mata a yi sallama da ta fito, ta fito, menene kika ɗauka a juji? Ta ce da Allah, Allah ya rufa min asiri, ka rufa min asiri. Ya ce a'a. Sai ta ɗauko ta ce mushe ne gashi.
Sai ya san.
Ta ce kwana 3 ba mu ci abinci ba, shine na ga an je an jefar da mushe an binne a cikin jujin nan, shine na je na tona saboda in zo in dan gyaggyara wa ƴaƴana mu samu abin da za mu ci.
Inna inna subhanallah.
Shine Ibn Mubarak ya yi hawaye, ya yi kuka, sai ya ɗauko kuɗin aikin hajjin gaba ɗaya da guzurinsa da komai.
To,
Mijinta ya rasu ya bar mata 'ya'ya 4, don haka sai ya ba su dukiyan duka gaba ɗaya ba su, ya fasa zuwa.
to, gaba ɗaya ya fasa zuwa.
Ya ce ga inda ya kamata dukiyan ta yi tasiri.
Allah.
Shikenan sai kuwa mahajata da aka zo sai ya ce musu to ku yi haƙuri, ni ba zan samu zuwa ba.
Sai to lafiya kuwa an gama shiri da kai.
Da yawa to akwai waɗanda kuma akwai waɗanda kuma su ba su san ma hakan ya faru ba.
Eh. To,
Duk da cewa dama riwayan yadda ya nuna kaman su waɗanda za su je aikin hajji ba su san hakan ya faru ba.
eh,
To
eh,
Mm.
amma sai suka je aikin hajjin su. Da suka je aikin hajji aka gama aikin hajji aka dawo, Shikenan aka dawo ana irin gaggaisawa, kai to da zarar an ga Ibn Mubarak sai, kai Ibn Mubarak, Allah saka ma da alheri, kaga da ba don kai ba da na bata a layi kaza, kaga kai ka zo ka nuna min hanya, ai kaga wajen dawafin nan kai ka nuna min kaza.
Ha, kuma bai je ba.
Sai ce eh, bai je ba. Ya ce a ni fa ban je ba fa. Ce a haba, ina ganin ka ka zo ka haba Ibn Mubarak. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa masa aikin hajjinsa, har ma ya sa wato mutane suna ganin kaman gashi nan physically ya yi aikin hajji.
Masha Allah.
Eh, to kaga in kai comparing, kaga kaman tarihi ya sake maimaita kansa.
Allahu akbar.
Sai aka samu ga wannan zai tafi, ga wannan kuma bai da shi.
Lalle kuwa. Lalle kuwa.
To kaga shine amfani irin waɗannan tarihi da kuma halayen magabata da irin ayyukansu da abubuwan da ya gabata idan muna karantawa.
Eh, don a ɗauki darasi. Eh.
To kaga yanzu wannan da ya biya umra ya bar makwabcinsa cikin abin nan, inda yana da irin waɗannan tarihi da makamannin haka, sai ya bincika, ba zai haka ba.
Da ba zai haka ba. Oh, lalle.
To sa'an nan kuma mutane da yawa akan a wannan gaba akar makalla tabbas suna ainihin ɗaukan dukiyansu su tafi umra, su tafi aikin haji da sauransu, amma ba fa'ida, saboda ga ladar da ke a gida abin nan a kusa da su, ga aljanna kusa da su.
Eh. Eh, ai, a kusa da su. Eh. Allah sarki.
Eh, amma ba laifi idan ka gama solving problem na makwabta sai kuma ka biya wa dangi.
Eh, oh, to, to, eh, to, to, haka ne.
Wannan kaga ka double, kaga ka yi ka ɗauki ɗawainiyan, ka ba da haƙƙin maƙwabtaka, kuma ka yi ka sauke farali.
Eh, kuma ka je ka sauke farali. Eh, to,
Wannan shi ne.
Na'am.
masha Allah.
Allahu a'lam.
To a mintocin ƙarshe da ba su wuce uku ba, mu kalli yawon sallah ɗin nan da yara suke yi na barka da sallah.
Na. Na.
Shin meye matsayinsa ne a addini? Ya halarta wannan yaro ya je yana cewa a bashi goron sallah, za a ɗauke shi a matsayin murna da al'ada ce ko wani roƙo da bara ya shiga ciki?
To ala ayyati halin, a gaskiya duk lokacin da aka ce wani abu aka aikata bai saba shari'a ba, bai ci karo da shari'a ba, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'adu da dama ya zo ya samu Laraba suna yi, saboda bai ci karo da shari'a ba, al'adu ne masu kyau, sai manzo
Mm, mm, na'am. Mm,
Mm.
Allah ya tabbatar da makamannin haka.
to, eh,
To a gaskiya irin dan yawon sallah ɗin nan da makamannin haka, wannan ba laifi ba ne a wajen yara.
mm, mm.
Dama babba ne cewa idan ya ce shi zai je yawon sallah kuma yana roƙo da makamannin haka, to kaga wannan shine.
Mm.
To amma su yara dama me ma za a ba su?
Lalle, eh,
Bai wuce a ba su sweet, bai wuce a ba su naira 50, naira 10, naira kaza, kuma
eh, eh, naira 10,
Ba shakka.
su za su yi murna.
naira 20.
Mm.
Eh,
Kuma dan naira 10, naira 20 nan za su tara. Idan aka za ci a to ya je yawon sallah ga abin da ya samu, to zai saya, zai kaza, zai saya mahaifinsa kaza, ko zai saya mahaifiyarsa kaza, ko zai yi kaza da
mm, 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 Allah sarki, eh,
Mm.
kuɗin. To kaga wannan encouragement ne na abin nan, da kuma cewa yaran din za su ji daɗin cewa eh lallai sallah ne
ah, eh, haka, haka.
Sannan kuma za su yi zumunci.
Kuma suna sa mutum yawa suna
Eh, za su yi zumunci,
Mm.
eh, zai sa su yi ta zuwa gidaje da yawa.
yawwa, za su yi zumunci. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Mm.
To wannan yana sa kuma su riƙe mutum a domin ina tuna sadda ina yaro.
Mm.
Ina tuna fuskokin mutane da yawa da suka bani goron sallah ɗin nan har yanzu ina kallon su kuma in na ga in na duk sadda na je gida nakan je in gaishe su.
Na. To masha Allah, ka gaishe
Ka gaishe su.
Eh,
su, kai musu.
Kaga yayi
Kuma na sani
eh, saboda
tasiri a zuciyarka.
kai musu alheri, ba ka so ka ce za ka miƙa musu. Eh, na san kai domin Allah, amma tabbas waɗannan misalan suna da kyau matuƙa.
eh to to eh to masha Allah. Eh to masha Allah.
To kaga yara in aka yi encouraging din su akan haka, ni ina gani dai a fahimta ta wato babu wani matsala a ciki, wallahu ta'ala alam.
Mm, mm. Eh, na'am. To masha Allah, to madalla.
Mm. Insha Allah muna godiya sosai da wannan gudunmawar taka.
Malam muna godiya ƙwarai da gaske da eh masha Allah.
Mun ilmantu.
Eh, madalla. To da fatan za a ƙarasa wannan sita Shawwal ɗin lafiya.
Muna godiya. Lafiya.
Eh, madalla.
Jazakumullahu khair. Allah ya albarka.
Eh, masha Allah muna godiya. Eh, bismillah.
Masha Allah. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda tattauna tamu ta kasance, da fatan ma an ilmantu kuma an faɗakar ta wani fannin an nishaɗantu. Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin Afirka Gari Ya Waye na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma ni Umar Muhammad Gombe a kuma madadin shi bakon namu na yau wato Sheikh Mujahideen Amin Bino Abdulrahman wanda ya zo muka tattauna akan wani maudu'i kamar yadda kuka ji shi da fatan za mu wuni lafiya mu tare mu ku tare mu a shirinmu na gobe insha Allah.
Ce abu na gari farin jinin.